A cikin shekaru 2 da mulkin soja a Nijar, gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakai da dama da suka baƙanta ran da dama daga 'yan ƙasar, har ma suka sha suka da caccaka. Na baya-bayan nan shine batun dokar albashi da alawus-alawus na sabbin 'yan majalisar da gwamnatin mulkin sojin ta girka, inda da dama daga 'yan ƙasar suka nuna rashin jin daɗin su kan yawan adadin kuɗin albashin da aka sanar za a rinƙa biyan 'yan majalisar, wanda wasu suka ce ya zarta tunaninsu domin ƙarawa ƙasar nauyi ne duba da halin matsalar kuɗi da take ciki. Sai kuma matakin ƙara girman matsayi da shugaba Tchiani ya yi wa waɗansu daga cikin manyan jami'an tsaro makusantansa mambobin majalisar ceton ƙasar ta CNSP domin ɗaga darajar waɗansu zuwa janarori, inda nan ma aka samu masu cewa ba su ga amfanin hakan ba face son kai da ƙoƙarin azurta kansu maimakon mai da hankali wajen kawo wa ƙasar ci gaba kamar yadda ake gani a Burkina Faso. Haka kuma matakin hana fitar da dabbobi da gwamnatin Tchiani ta ɗauka ya fusata ran masu sana'ar dabbobi da ma talakawan karkara masu kiwata dabbobin, waɗanda suka yi zargin a lokacin zai sa farashin dabbobi ya karaya, lamarin da ka iya gurguntar da harkar kiwo a ƙasar da ke tunƙaho da noma da kiwo. Ku fa, waɗanne matakai suka ɓata muku rai cikin waɗannan shekaru 2 da gwamnatin Tchiani ta ɗauka? Mu haɗa a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.